Wallahi ku daina gulma. Wallahi ku daina gulma. Ku daina gulma saboda ba inda zai kai ku. Da gulma da munafunci ba, babu inda zai kai ku. Sai dai kullum ku ga ku ne a baya. Ana ta yin gaba, ana ta ci gaba, ku kuna baya. Saboda ba ku da aikin yi sai gulma. Illa gulma, illa gulma ga ƙarya. Duk magulmaci yana da ƙarya. Saboda duk mai gulma za a gan shi yana da ƙarya. Suna daga cikin mutane waɗanda halayen da suke lalata rayuwar mutane da kuma zaman lafiya a cikin al'umma. Duk magulmaci wanda zai je ya zauna ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza a kanka, to wallahi wannan mutumin babban maƙiyi ne, saboda shi yake haddasa fitina, yake haddasa rashin zaman lafiya a cikin al'umma. In a dangi ne, ya je ya haɗa rigima, ya haɗa ƙananan maganganu, ya ce kaza, ya ce kaza, ai wacce kaza, wacce kaza, wacce kaza. Aikinsu kenan. Shi yasa kullum za ka gansu ba sa ci gaba, suna baya. Idan mutum yana yawan gulma ko yaɗa maganar ƙarya, hakan na sa mutane su fara samun saɓani da juna. Zumunci tsakanin abokai, 'yan uwa, ma'aurata, na komai zai iya lalacewa saboda maganganun da maƙaryaci yake zuwa yake faɗa wanda ba gaskiya ba ne. Yana jawo rashin amana. Mutum da aka sani da gulma a ko da yaushe ba a yarda da shi. Wallahi sai dai ka zo ka zauna kai gulman, kai ƙarya, ka tashi ana dai kallon ka dai ba za a ce maka wani abu, amma cikin zuciyarsu sun san cewa ƙarya kake yi. Duk abin da ya faɗa sai mutane sun ce, to an fara gulman kenan, an fara ƙaryar kenan. Allah dai ya shirya. Gulma yana jawo saɓani a cikin al'umma. Maganar ƙarya tana iya haddasa rigima, husuma da rabuwan kai tsakanin mutane. Wani lokaci ma tana iya haddasa babban matsala tsakanin iyalai ko kuma 'yan uwa ko al'umma. Yana kawo damuwa ga wanda yana iya shiga damuwa, baƙin ciki ko jin zafi a zuciya saboda abin da ake yaɗawa a kansa kuma wanda kuma ƙarya ne. Yana lalata tarbiyya. Don duk mai ƙarya, duk mai gulma ba shi da tarbiyya wallahi. Idan mutane suka saba da gulma, ƙarya, hakan yana lalata kyawawan halaye da tarbiyya ga al'umma. Gwara ma kawai ka ja baya. Shawara da zan bayar shine mu riƙa faɗin gaskiya a ko da yaushe, ko da yaushe a dinga faɗin gaskiya. Mu guji gulma da maganar banza, maganar da ba shi da wani amfani. Ka zo ka shiga cikin 'yan uwa, ka shiga cikin, kai ta fama maimaita magana ɗaya, magana ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kawai sai saboda kana neman attention, saboda ka samu dai ka lalata wannan dai, kai ka kafa kanka a wannan guri. Idan muka ji wata magana, mu dinga bincike a kai gaskiyarta kafin mu yaɗa ta. Mu dinga fatan alkhairi ga junanmu mana. Ya kamata a ce mu dinga fatan alkhairi ga junanmu. Ba zai yi a'a saboda mutum yana rayuwar shi, shi bai zo ya same ka ya ce maka ai gashi yana cikin wani hali ba. To shi kenan, kai kuma wannan baƙin ciki dama wannan hassada tana cikin zuciyarka. The next thing shine bari in je in lalata ta. Abin da ake yi kenan, wanda kuma ba daidai ba ne. Ya kamata a ce wallahi ku daina gulma. Mutuwa ake yi. Idan ka je ka ɓata mutum, ka je ka ɓata wani a gurin wani, kuka zauna kuka yi da mutum, kuka zauna kuka soke mutum, kuka zage mutum, wallahi idan bai yafe muku ba, hakkinsa yana kanku. To wallahi tun wuri, tun wuri ku daina wannan abubuwan da kuke yi. Tun wuri ku nemi tuba, ku nemi yafiya. Ni ne na faɗa, na kuma faɗa. Ba zan je na yi hirarka ba, ba zan je in yi maganarka ba, amma idan ka yi nawa, na barka da Allah. Naka idan za ka gyara, ka gyara. Shawara ce nawa. Ma'assalam.